بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatu ya gabata akan darasi na biyar, wadda darasi na biyar ya gabata akan magana da ya gudana sannan tsakanin mutum biyu, sannan kuma da sunayen wasu abubuwa, magana abin da ya shafi tambaya da amsa, da kuma ya zo ya ba mu sababbin kalmomi wadda muka yi amfani da su, sannan kuma muka san wata ƙa'ida ta nahau wadda shine idafa, mudaf da mudafun ilaihi. Muka san cewa mudafun ilaihi da'iman a kowane lokaci wa abadan yana kasancewa majruri ne. Sai darasi na shida yau kuma insha Allahu ta'ala, wadda zai fara da magana akan hadhihi, nuni zuwa ga mace kenan, zuwa ga abu mace, mai rai ne ko kuma mara rai. Sannan kuma zai zo ya ba mu sunayen abubuwa da za mu haddace, sannan kuma kamar yadda zai koya mana yadda ake amfani da su. Wadda ya fara da cewa addarsu sadisu, darasi na shida, hadhihi. Sai ke cewa hadha Ibnu Hamidin, wannan namiji kenan, ɗan Hamidu ne. Wa hadhihi bintu Yasirin, wannan kuma wannan kenan ‘yar Yasir ce. To kaga yanzu mun san yadda za mu yi nuni zuwa ga namiji, mu ce wannan ɗan wane ne, haka nan mace mun san yaya za mu faɗa. Sai ya ci gaba da bayani akan wannan, yake cewa Ibnu Hamidin jalisun, ɗan Hamid yana zaune ne. Sannan kuma sai yarinya na biyu da ya fara magana a kanta yake cewa wa bintu Yasirin waqifa, sannan ‘yar Yasir kuma tana tsaye ne. To yanzu kaga kai ma in kana so ka yi amfani da wannan kalmomi ɗin, kawai za ka iya cire sunan ka sa sunan wadda kake so. Ɗan wane cikin yaran da kake tare da su yana zaune, ko ‘yar wance tana tsaye, da sunan da kake so za ka iya sawa. Amma almuhim ka haddace, sannan kuma ka san yadda za ka yi amfani da shi kamar yadda ya nuna mana. Sannan sai yake tambaya da cewa man hadhihi, wane ne wannan mace ta kusan kenan? Sai ya amsa da cewa hadhihi ukhtul muhandis, wannan ‘yar uwan injiniya ɗin ne, tunda da Hausa ma injiniya ake cewa. Sannan kuma sai ya ci gaba da tambaya, a hiya aizan muhandisa, shin ita ma injiniya ce? To kaga dama ya koya mana yadda a baya yadda ake tambaya da hamzatul istifham. To a nan ya ƙara mana wata kalma wacce ita ce aizan. To kaga yanzu kai ma ka san yadda za ka yi amfani da ita wannan kalma ta aizan, cewa ahiya aizan, shin ita ɗin ma muhandisa, injiniya ce? Sai ya ba da amsa da cewa lahiya tabiba, ita likita ce, ba injiniya ba. Sannan sai yake tambaya duba zuwa ga hoton da ke gaban rubutun, yake cewa sayyaratu man hadhihi, motan wane ne wannan? Tunda mota a larabce mace ce. Sai ya amsa da cewa hadhihi sayyaratul mudir, wannan motan mudir ne, shugaba, sawa'un shugaban makaranta primary, headmaster ko secondary principal ko jami'a, abin da ya kama da haka. Kamar yadda bayani ya riga ya gabata akan wannan. Sai ya sake tambaya ma hadhihi, menene wannan? Yana nuni zuwa ga hoton da ke kusa da ke gaban rubutun. Sai ya amsa da cewa hadhihi mikwa, wannan dutsen guga ne. Sannan sai ya ci gaba da tambaya liman hadhihi, nawa ne wannan ko wannan mace kenan? Sai ya amsa da cewa hadhihi li Khalid, ai wannan na Khalid ne. Sannan sai ya ci gaba da tambaya. Yanzu duk yana mana waɗannan tambayoyin ne saboda mu ma mu haddace, in za mu yi tambaya akan ire-iren waɗannan abubuwan mun san me za mu ce. Sannan kuma in ma tambaya za mu yi akan wasu abubuwan, kawai sunan wannan abun za mu cire sai mu kawo abun da muke so mu yi tambaya da shi, mu yi tambaya a kansa, sai mu saka.
Sai ya ce a darrajatu Anasin hadhihi, shin keken Anas ne wannan? To kaga misali in kana so ka yi amfani da wata kalmar, misali kaga alƙalami ko biro a aji, kawai abinda za ka yi shine za ka cire keke a nan sai ka sa alƙalami. Kawai ka ce aqalamu Anasin hadhihi, aqalamu Anasin hadha, shin wannan alƙalamin Anas ne? In namiji ne ka sa hadha, in mace ce ka sa hadhihi. To wannan kenan. Sai ci gaba da cewa ba a wurin amsa kenan, la, ba na Anas bane kenan. Hadhihi darrajatu Ammar, wannan keken Ammar ne. Hadhihi jadida, wannan keken kenan sabuwa ce. Sai ci gaba da cewa wa darrajatu Anas qadima, wa darrajatu Anasin qadima, amma keken Anas kuma tsohuwa ce. Yanzu kaga mun sanya za mu cewa abu sabo, mun sanya za mu cewa abu tsoho. Jadid sabo, qadim tsoho. Jadida sabuwa, qadima tsohuwa. Sannan sai yake cewa hadhihi sa'atu aliyin, wannan agogon Ali ne, hiya jamilatun jidda, ita mai kyau ce sosai, tana da kyau. To kaga kai ma duk abin da zaka ce yana da kyau sosai, kawai abin da zaka yi shine tunda ka riga dama ka haddace, zaka iya cewa hiya, ko zaka iya cewa in namiji ne kuma ka ce huwa jamilun jiddan misali, ko kuma ka sa sunan abun alƙalamu jamilun jiddan misali. Sannan sai na gaba yake cewa hadhihi mil'aqatun, wannan cokali ne. Yanzu mun san menene cokali, shine mil'aqa. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa hadhihi qidrun, wannan kuma tukunya ce. Al-mil'aqa fil qidr, tukunyan tana cikin cokalin yana cikin tukunyan ko tana cikin tukunyan. Al-mil'aqa fil qidr, cokalin tana cikin tukunyan ko cokalin yana cikin tukunyan yadda ake faɗa. Sai ya ci gaba da cewa hadhihi baqaratul fallah, wannan saniyar manomi ne, manomin ne. Sannan sai ya ci gaba da cewa hadha anfun, wannan hanci ne. Mun san menene anfun yanzu, shine hanci. Wa hadha famun, wannan kuma baki ne, ga bakin nan a rubuce, ga hancin a rubuce. Sannan sai yake cewa hadhihi udhnun, wannan kunne ne. Wa hadhihi ainun, wannan kuma ido ne. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa hadhihi yadun, wannan kuma hannu ne. Wa hadhihi rijlun, wannan kuma ƙafa ne. To wannan ya kammala da abun da ya shafi darasi. Yanzu sai yake so ya bamu aiki, sai yake cewa iqra waktub, ka karanta ka rubuta. To yanzu mai karantawa zai karanta a sauti, mai rubutawa kuma in ya zo rubutawa zai nemi takarda da biro sai ya rubuta. Sannan sai kuma ga aiki na biyu, aiki na farko ya ƙare, sai aiki na biyu ya bada aikin da cewa ƙasan tamarin zaka ga inda ya rubuta aiki na biyu kenan, ga namba na biyu a rubuce, sai ke cewa ma haza wa ma hadhihi. Yanzu ga hotuna ya jero maka da yawa, abubuwan da duk ya faɗa a bayan nan ga hotunan su ya kawo maka, hada wanda ya riga ya gabata a darussan da suka wuce. To yanzu abun da yake so da kai shine, tun da dama ana faɗa cewa hadda wajibi ne mutum ya haddace, to tun da ka riga ka haddace ai ka san wanne ne zaka cewa haza, wanne ne zaka cewa hazihi. To kawai shine yanzu a littafinka da zaka yi aikin, zaka in ka ɗauki na farko ɗaya bayan ɗaya ka ce wannan haza in haza ne, in hazihi za a yi amfani da shi, shi ma ka yi amfani da shi a kansu, ga suna. Sannan sai aiki na uku yake cewa iqra al-mithal, ka karanta wannan misalin, wa kawwin jumalan ala ghirarihi. Sannan bayan ka karanta misalin sai ka samar da jumloli daidai da waɗannan abubuwa ɗin. Ya ba da na ɗaya ya yi shi, yanzu sauran kai yake so ka yi. Misali na farko da ya bayar a nan sai yake cewa Muhammadun ɗalibun. Na'am, Muhammadun ɗalibun. To yanzu kaga ya siffanta Muhammadu da cewa ɗalibi ne. Sannan sai kuma Aminatu ɗalibatun, Amina ɗaliba ce. To yanzu ga aiki ya baka, kai ma kaman yadda ya yi a nan ya ce Aminatu ɗalibatun, to a nan kai ma sai ka zo kai, ga Fatima ya kawo ma, ga Hiya, ga Nafiza, kai ma sai ka sa abun da ya dace da Da zai samar da jumla mai ma'ana. Sannan sai aiki na huɗu yake cewa sahihil jumal al'atiya, ka gyara waɗannan kalmomin jumlolin masu zuwa. Gashi nan jumla ce ya baka, amma yana so ga fili ya baka ka daidaita ta, ka gyara ta. Misali a nan sai yake cewa haƙibatu man hadha, jakan wane ne wannan? To kaga yanzu yana so ka gyara ne, akwai kuskure a ciki, to amma kai ake so ka gyara. Haka nan gashi nan ya ba da na biyu ghurfa, ya ba da maftuh, ya ce to nan ma kai ma za ka gyara ghurfatu maftuh maftuhun. Sannan na uku hadha sayyaratu tabib, gashi nan har zuwa ƙarshe ka gyara duba zuwa ga abin da aka karanta a baya. Sannan sai aiki na biyar, iqra waqtu, ka karanta ka rubuta, ma'a dhabti awakhiril kalimat, tare da wasalce ƙarshen kalmomin, tunda dama in ana karantawa ai ana wasali wa ƙarshen wurin karantawan, to kai ma haka zaka yi. Gashi nan jumloli guda huɗu. Sannan sai al-kalimatul jadida, sababbin kalmomi da aka yi amfani da su waɗanda ba a yi amfani da su a baya ba, su ne ga sunan wadda haddace su zai yi amfani sosan gaske. Almikwa, addaraja, dutsen guga, keke, almil'aqa, cokali, alƙidar, tukunya, albakara, saniya, alfallah, manomi, al'anfu, hanci, alfamu, baki, al'uznu, kunni, alyadu, hannu, arrijlu, ƙafa, ashai, shayi. Sannan sai al'um, uwa, athallaja, fridge. Sannan sai alƙahwa wadda nau'i ne na shayi ko dangin shayi ne. Sannan sai sari'un, mai sauri, nafiza, window, jiddan, sosai. Waɗannan su ne sababbin kalmomin da ya amfani da su a darasi na bakwai, wadda insha Allah ta'ala muna fatan Allah ya karɓi dukkan ayyukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.